Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, ga kaɗan daga cikin yadda Maulidin Ahbabu Abilfatihi ya kasance a jihar Kano karo na tara, wanda aka yi shi ranar Laraba 19 ga watan Rajab na shekara ta 1042 hijira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan biyu shekara ta 2021 a ɗakin taro na masallacin Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Ƙofar Mata a jihar Kano. Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, kamfanin Ammani Bishon. Allah ya saka da alkhairi, amin.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Duk wanda yake ta shari'a ƙarya yake, ba almajirin shehi bane. Saboda Shehu Abul Fatai kare shari'a yi. Duk abin da kaga yayi to ka koma cikin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kai masoyinsa ne to ka tafi irin tafiyar da yake yi kawai.
Shehu Abul Fati babu wanda yake kokwanton wilayarsa har miki, sai dai ya ga dama ya faɗi wata magana, sai dai ya ga dama. Amma a tafiya irin tamu, Shehu Abul Fati, yan uwa, abin da kuka gani ne da idan ku kuma za ku shaida kan haka.
Yan uwa, wannan motsi ga baki ɗaya na Ahbabu Abul Fati League of Nigeria wanda ake yin sa angoyi, local government da state, wallahi tafiya ce da muke yin ta don godewa Allah bisa ni'ima da ya yi ya ba mu Shehu Abul Fati. Mu taru, mu kwaikwayi, mu ji ababe da ya yi na game da hidima da yawa addini da ɗariƙa da faila.
Tafiya ta Allah da manzon Allah shi faila, to in ka samu Shehu Abul Fati muna ma kyautan zaton za ka tafi sabilu salamin fi tatabbu'i ma salak.
Muna gode wa Allah wanda ya mana wannan baiwa da haɗuwa domin tattaunawa akan Maulan Shehu Abul Fatai.
Domin kira dukan amsawa, network abin sadarwa, majigi abin haskawa, gaskiya abin koyarwa, mai ba da taimakon gaugawa, na san ba za ka soyayya ba.
Abul Futuhi kai na riƙe gam, har abada ba zan sake.
Ja gaban shehi ba baya, mu ko a san ka ba ma sanya, dan an gina ka dan soyayya, mai kyan hali da kyawun niyya, kullum kana gujewa ƙarya, domin ba za ta ma rana ba.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Farkon abin da zan kirawo 'yan uwa masoya Shehu Abul Fati, wanda shuhura yake nema, suna yake nema, to ya shiga siyasa. Nan ne ake yin shuhura, nan ne ake yin suna. Wanda kuɗi yake nema, to ya je kasuwa, don a nan ne ake samun kuɗi. Amma a wajen Shehu Abul Fati abin da ake samu Allah da manzansa, Allah da manzansa.
Abin da ake so a yi Shine abi abin da Shehu Fati ya yi, ba soyayya cewar kawai muna son sa, muna son kaza, a'a, me yayi har muke son sa? Me yasa Allah ya sa muke son sa? Hadisi na ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar da ya faɗa, in mutum yana aiki dan Allah sai Allah ya so shi, ya umarci mala'iku su so shi, ya umarci halitta su so shi. To wannan shi abu sha Fati ya samu. Da haka muna fata Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ganin mun baɗaɗa lafiya, Allah ya sa wannan zama ya mana shaida wannan wuri mun zauna nan dan Allah.
Ya babul khairata abul futuhat maulana.